Masana labarin ƙasar sun ce bai kamata gwamnati ta sayar ko ta rushe gidan adana namun dajin muddin bai zama tilas ba, la'akari da cewa bishiyoyin da ke gidan na da matuƙar alfanu ga al'umma. Ire-iren waɗannan wurare dai kan zama abin ɗebe kewa ga al'umma, musamman lokacin da suke cikin halin kaɗaici ko ɓacin rai. Farfesa Yusuf Adamu malami ne a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya bayyana mana illar da ke tattare da sayar da irin waɗannan wurare.
Mafi yawancin mu ba wai muna kallon dan ka ɗauki dabbobi ka kai su wani waje ba ne. In kana so ka ɗauki dabbobi ka kai su wani waje, fine. Bishiyoyin da suke wajen mu shine ba ma san a taɓa, amma su bar mana bishiyoyin mu yadda suke, saboda wannan bishiyoyin suna da matuƙar amfani da suke wa muhalli. Duk wa'annan wuraren aka ci sare wa'annan bishiyoyin, na farko zai canza yanayin iska ma da ke wurin, lafiyar iska da ke wurin za ta canza. Sannan na gaba kuma gine-gine za a zo a yi wurin, zafi zai ƙara, sannan kuma za a samu ambaliyar ruwa. Su gidajen da ake a wurin ba samu ambaliyar ruwa ba, to mutanen da ke gefe da su sun shiga uku ambaliyar. Kuma abubuwan da ake a Kano, magana gaskiya, duk wuraren da muke da bishiyoyi, green spaces, gaba ɗaya Kano an sai da su. Parks ɗin and gardens an mai da su gidajen mai ko wasu abubuwa. A yanzu ka ga bishiya a Kano mai yawa, sai dai ka shiga makarantun gwamnati. Muna ƙara yawa, mutane suna ƙara yawa, miliyan nawa ne a Kano ba bishiya ko ina, an ba an sare an yi gini, ba wurin parking. Kullum sai a ce wai za a gina shaguna, za a kawo Kano ci gaba. Ci gaba ba gini ba ne, za a kawo 'yan kasuwa. Kuma duk wannan haukar da suke na a kawo manya-manyan shaguna, wallahi idan ba a yi hankali ba, ɗan kasuwan Kano an gama da shi.
Comrade Umar Sale Anka guda ne daga cikin ƙungiyoyin kare muhalli a jihar Kano, ya yi mana ƙarin haske kan wannan batu.
Idan kika duba Nasarawa Green Park, an bayar duk ana gine-gine. Sakamakon wannan bishiyoyin nan sun mutu, an sassare, wato gurin ya koma kuma wani guraren shaguna. A zan baki misali, Malam Kato, idan ka je Nasarawa Park, idan kika je Tarauni, idan kika je Maiduguri Road, gurin da aka yi masallaci da Islamiya, duk ba mun hana ne a yi wa'annan abubuwa ba, amma sakamakon cewa akwai bishiya da aka samu a gurin da take an riga an dasa su sun girma, ya kamata a ce gwamnati kafin ta ba da gurin nan. Misali, inda aka bayar aka yi gidan mai, masu gidajen man nan suna da ƙarfin da gwamnati za ta kafa musu doka cewar za mu baka guri za ka yi gidan mai, akwai bishiyoyi, misali a ce akwai bishiya guda 50 a gurin nan da gwamnati ta shuka suka girma kafin a baka ka yi gidan man nan. Idan an baka, ya kamata a ce gwamnati ta ce sakamakon bishiyoyin da zaka sare kamar guda 50, sai ka shuka mana bishiya guda 300, kuma ka samar da waɗanda za su kula da su har sai sun rayu sun kai gabar da za ka iya sakin su jama'a su amfana da su. So ba zai yiwu dan ana son a ci gaba ba a kuma a rinka lalata muhalli a ce za a zauna lafiya.
Comrade Umar Anka ya kuma bayyana illar sare bishiyoyin gidan adana namun dajin na Kano.
Ko gwamna ne kai, ko kwamishina ne kai, ko shugaban kasa, kai ma abin zai taba ka. Domin me? Akwai iyaka yanda zaka iya kare kanka daga cikin annoba da za ta faru a cikin al'umma. Saboda haka idan ma kai a inda kake ana kare ka, kana da yan uwa, kana da iyaye, kana da abokan arziki. So saboda haka shi magana ta muhalli kowa ya kamata a ce yana da hannu a cikinsa, musamman da cewar dukkan addinan nan sun tanadar da yadda ake kula da muhalli. Babu wani addini da ya zo da bai bishiya ko kuma da san bishiya muhimmanci ba. Misali, akwai gwamnatocin baya da suka wuce, akwai bishiyoyi da aka shuka a manya-manyan hanyoyin da suke cikin birnin Kano ɗin nan. So sakamakon sare wayancan da aka yi ko kuma aka bayar domin a yi wasu abubuwa na ci gaba, sakamakon haka ne saboda sabon da aka yi na cewar ana ba da guraren nan, gashi nan har ta kai ga ana ta misali gidan zu, idan an ce zaki ya fito, a namu tunanin yana daga cikin sakaci na hukumomi da suke kula da wannan abu. Idan ya zama dole za a kwashe dabbobin nan, amma bai zama dole a sare bishiya ba. Wannan bishiyoyin akwai abin da za a iya da su. So ni bana ba da goyon baya a ko ina a sare bishiya, ina ba da goyon baya a samu ci gaba na tattalin arziki.
Ya kuma yi kira ga gwamnati da ta rinka karɓar shawarar masana a fanni daban-daban kafin ta zartar da hukuncin aikata wani abu ko hanawa. Aishatu Aminu Kundila, Freedom Radio.